Nake a rayuwata ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya yi lalata da ni a ƙasa mai tsarki.
Kafin ku yi aure kenan?
Idan mun yi aure yana nufin zina kenan?
Kada abin ya ɗaure miki kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba? A matsayin ki na uwarsa.
Sunansa kaɗai na taɓa ji, don ban taɓa ganinsa ba, balantana in san shi.
It's all about this clean-cut fashion of Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin Biza.
Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel?
Na amince tun da ya riga ya aure.
From the palace of Kashiwa, Abnur Entertainment, comes another mind-blowing thriller, Mijin Biza.
Na ga kamar kin tsaida ni ko?
Ni?
Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncin su kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana.
Daga ganin Sarkin Fawa kawai sai miya ta yi zaki.
A'a, kar ki canja min topic ɗin da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya.
Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To in dai haka ne, daga gobe ki je ki haɗa wa kanki lefe masu kyau sai ki min lissafi.
Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza.
Na amince ka amince da ni, ina son ka. Ba gudu ba ja da baya akan ka ban shakka. Ba ni yin kalma ta ko da za a min duka. Ban ka koko na da miko ka zo ka mun fata na alkhairi.
Mijin Biza.
Sabon launi ko an gina sai an saba. Dan marane na sakan nan masoya ban fida.
In ji mai sabon launi ko an iya sai an saba. Barrako in ya saka shi da kai ne zai fidda.
Duniya mai yayi na faɗa kun ji matan zamani. Yau da ni ta yi kawa wata ran na sani sai ta bar ni. Ni kuke yin marari yau gobe ni da ku sai dai nuni. Ai rawar 'yan mata ce hankali ake so ku yi taka.
Mijin Biza.
Amma dai ki ba su haƙuri, tunda kin ga hotel za mu zauna.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
To a gidan nan aka fara wannan tarihin, a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan kuma kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kaman kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar ita tafiya ta.
Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Wannan matan Fulani ce, domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta ayu ta ijiye masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matansa ke da aihuwa, ni ke musu jiwa.
Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne?
Watch how the game ends. It's Adam Zango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza.
Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai ke da yake zaman bulus.
Mijin Biza.
Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sai kin ba na yi gaba da shi.
Ƙarya kike, baki isa ba.
Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta.
And directed by Falalu A. Dorayi. Mijin Biza, marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited.
Ni mata aure ce.
Mijin Biza, hitting your screen soonest.
Na roƙe ka. Na roƙe ka.
Kai, me yasa ka rufe ƙofar?
Yau ba zan bari ka tafi ba.
Kai, ka buɗe ƙofa, lokacin bayyana ta yayi.
Jama'a, Shiva ya rusa duk wani sharri. Kada ku ji tsoron komi.
Jami'an tsaro! Waye kai?
Kenan kana so ka ce baka gane ni ba? Eh?
To ni ne PK. Jami'an tsaro! Ba wani ne a wajen. Wani bukaki ya tare na nan. A ban ɗaki zan yi wasan ne? Kaga, ka buɗe ƙofar nan. Ka buɗe.
Da fara tukunna sai ka bani masarrafi na.
Wani masarrafin naka?
Masarrafin jirgi na.
Jirgin ka kuma kace?
Eh? Kama manta kenan? So nawa zan gaya maka ne to? Ni ba daga wannan duniyar nake ba. Daga wata duniya na zo mai nisa, saboda haka kawai ka fito min da masarrafi na ta yadda zan samu in koma gida. Ka gane ko ba haka ba?
Dan Allah dan waƙa ƙyale ni. Wallahi na da ƙananan yara.
Eh, ai na sani ai. Su yaran naka ai yanzu ba ƙanana ba ne. Za su iya zama su kadai a gida. Kawai ka bani masarrafi na, in ya so sai ka koma wajen iyalanka.
Ubangiji taimake ni.
To ba kai ne shi ba abin bauta ba?
Ka haka samun shi ba.
Ina shi ba din?
A halin yanzu a gabatar muku da rawan Shiva daga jarumin.
Akwai lokacin da na je dutsen Himalayas domin tunawa da Ubangiji. Lokaci ɗaya kwatsam sai ga haske. Haske mai ban al'ajabi. Wannan ƙaramin haske sai ya kallo ƙasa, ya faro ya fuskanto cikin wannan duniya tamu. Na kalla hasken. Nan take na tuna martabar Ubangiji. Nan take cikin gaggawa aka samu haɗi tsakanin ni da wannan haske. Ubangiji, ina mai roƙo a gare ka, menene wannan haske? Wannan hasken me? Wanda a cikin sanyi ya sanya ni na ji ɗumi. Nan take sai Ubangiji ya ce, wannan abu da kake gani ba daga kowa yake ba illa daga shi ba, ɗauka. Sannan ka je ka gina majami'a, kada ka ɓata lokaci, wanda masu imani ne kaɗai za su shige ta, wanda sanadin haka duk wata damuwarsu za ta shuɗe su neme ta su rasa. Kuna so ku ga wannan hasken? Wanda ya kasance wani ɓangare ne na gangar shi ba. Bola bole, bola bole, bam baram bam bam bam.
Bamman bole, bamman bole, bamman bole, bamman bole, bamman bole, bamman bole, bamman bole.
Kada ku dakatar da shi, kada ku dakatar da shi, ku bashi ya zo, bashi ya zo, zo. Taho, taho, zo. Kai yaro ba can ba, ba can ba, nan, nan, zo nan. Duk abin da kake so ka faɗa, zo ka faɗa a nan. Mamman bole, mamman bole.
Mamman bole, mamman bole, mamman bole, na gode Ubangiji. Ina ta neman ka, ina ta neman ka Ubangiji. Ka zo kan nan damali. Ina so na gode maka, ka zo kan nan damali shi ba.
Yana nan wajen fa. Abin da ake maka da shi ai, da na ce mashi ya bani abuna, shi ne kawai ya guduwarsa. Kana ɗauka guduwa yake yi, ashe yana so ya kawo ni nan wajen ne. Sai gashi ya kawo ni nan ɗin, izuwa ga masarrafi na. Na gode, na gode sosai, na gode. Wannan ba barin gangar shi ba bane. Abuna ne wannan, kuskure aka yi aka turo wajenka, kai kuma ta yi sakonka, wani aka turawa. Ka tambaye shi ba dan yana nan ai, shi ba, ka zo mana ka yi bayani, ka sanar musu.
To yaro, shikenan shikenan.
To shikenan, kawai zan ɗauki abuna sai in yi tafiya ta. Yawa barin je. Ah, abuna ne fa, nawa ne fa, mallaki na ne, abuna ne, mallaki na ne wannan, nawa ne fa, nawa ne.
का मुसाफिर नमाज़ ना काफिर, सैया ये बता दे कहाँ हूँ मैं आखिर। ये कैसी है तेरी आँख में चोली, मुझे घर ले जा हम जाली। दिल दर बदर मेरा दिल दर बदर।
Tun daga yaushe ka fara jin cewa ka zo ne daga wata duniya? Jina, ya kamata ka haɗu da likitan, wato likitan ƙwaƙwalwa.
To ki je madam, 500 ta hukunta ki sosai.
Minti ɗaya. Ga katina nan. Sannan wannan ita ce lambata. Idan kana da buƙata, zan nema maka zama da shi likita. Idan ka samu lokaci ka kira ni. Ka gane ko? So sai an jima. Na gode Malam Pandit.
Kin ɗauka cewa labari na ƙarya ne ko? To sai ki je ki ci gaba da shirinki na kare mai ƙoƙarin kashe kansa. Kare ni ku ba, wannan ita ce ƙaddarar ki.
Malam Pandit, Malam Pandit, dan Allah ina so in koma cikin nan wajen.
Wai wannan shiga da fita shiga da fitan nan mai amfanin sa eh? Abin da zaki kawai, ki san kamamin wata 500 ɗin. Sai ki ɗauke shi kawai ki tafi ki da shi.
Niku, kare mai ƙoƙarin kashe kansa. Yaushe na baka wannan labarin?
Ba ki gaya min ba.
To kenan ya aka yi ka sani?
Da kika riƙe hannuna a lokacin na sani cewa kina gabatar da shi akan kare mai ƙoƙarin kashe kansa. Kina tunanin cewa kar wannan labarin ya zama abin dariya. Saboda haka yanzu ni ku ya zama kaddarar ki.
Kar ka yi ƙarya. Dole na baka labarin. Gaya min gaskiya.
Bisa halitta ta bani iya yin ƙarya, ƙarya da baki ake yi. Mu kuma da tunani muke magana. Mu a duniyar mu kawai da riƙe hannu ake hira. Kawo hannayenki.
Ina?
Kawo mana.
Ka taimake ni yaro na, matata tana cikin wani mummunan hali. A asibiti sun ce sai an bada rufi 1000 tukunna za su iya yi mata magani, ka taimaka. Rufi 500 gare ni kuma ba zai yi ba. Da zan samu rufi 500 a wajen ka da matata ta.
Kar ka damu, zan baka. Gashi.
To ka bani adireshin ka, in ya so daga baya sai in turo maka.
Ai wato baba, adireshi na aike ba zai je can ba, kawai ka riƙe na bar maka.
To na gode dan nan, na gode.
Baba, ga ƙarin rufi 100 nan, za ka iya yin alheri da shi.
Ubangiji albarkace ka yaro.
Gashi ai, ka riga da ka tabbatar min cewa baka iya karanta tunanin kowa. Baka gane ba ne? Wancan mutumin ya rena maka hankali ya karɓi kuɗinka, domin a wannan unguwar babu asibiti.
Wai kuwa na sani. Shi da matarsa suna cin abinci ne a wani babban gidan abinci. Yau matarsa ta cika shekara 75. Na tsawon wannan shekarun ba su taɓa cin abinci a babban gidan abinci irin wannan ba, domin da kaɗan da kaɗan ne aka bashi kuɗaɗen fanshansa. To shine matarsa ta ce a bata ice cream. Ashe farashin ya tashi, shi yasa ya baza moyoyo ta nan domin ya samu kuɗin da zai biya.
Komai sai ka ƙirƙiro labari?
Madam, na gaya miki cewa a duniyar mu ba ma ƙarya. Yadda ya rage naki.
Zagayowar ranar haihuwarki. Ki bayar da alheri da hannunki.
Na gaya miki a duniyar mu babu wanda yake ƙarya.
Amma ka gaya wani kuwa? Ka ba wani labarin cewa daga wata duniyar ka zo?
A ina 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 ina. Ai na san ina faɗa a masarrafa za a sa ni. Siyayyen kamun jikina wai da sunan bincike.
To amma me yasa ka gaya min?
Tunda na zo wannan duniyar, kuɗin mutane kawai nake ɗauka, amma ba wanda ya taɓa bani da kansa. Ke ce farkon wacce kika bani kuɗi ta hanyar sa 5,000 a cikin akwatin sadaka. Na ji a raina cewa ke yar mutunci ce, shi yasa na yadda da ke.
Zan samu maka masarrafin ka fike.
Ta ya kenan?
Ni ma dai ban sani ba tukunna. Amma tabbas za ka koma gidanku. Wannan shine alƙawarina.
Waye wannan fike ɗin?
Waye shi daga ina yake ban san wannan ba. Amma shi yana kallon duniyar nan ne ba kamar yadda mu muke kallon ta ba.
Kamar ya?
Kaman misali in ya ganka kana shan taba, zai iya kiran 'yan sanda ya ce ga wannan yana so ya kashe kansa.
Me yasa?
Saboda a jikin kwalin taba an sa hoton kansa.
To yanzu me ke tunani?
Yaƙi. Abin da nake so shine PK ya yi magana a cikin wani shiri da za a haska a gidan talabijin domin ya gyara tunanin kawunan mutane.
Jago. A katarya ta dama an riga an yi min uku uku. Yanzu so kike a yi min ana hagu ma sai a samu daidaito abin da ke so kenan?
A'a Jerry, gaskiya sanya PK a cikin wannan shiri yana da matuƙar muhimmanci. Zai yi bayani ne cikin soyayya cewa kowa wayar da yake kira to ya saba lamba. Tafazui ba zai san yadda zai ji da wannan PK din ba. Jerry, Jerry, gashi yana zaune a can ko so ɗaya ka gan shi. Na kalubalance ka kan cewa ba za ka iya amsa tambayoyinsa ba. Ka yarda da magana ta.
Yalla bai gashi yanzu sigarin ka ya faɗi.
To, na gode. A wannan san ba nawa ba ne.
Kama sutura mai ɗanɗanon strawberry.
To ni ba na masan strawberry. Ka tambaye wasu mana. Ni san ba nawa ba ne. Wani irin abu ne wannan?
Madam wannan naki ne?
Wani irin zancen banza ne wannan?
Ki duba lalita ki mana mai yawa daga ciki faɗo ko?
Samsam ba ka da da'a.
Ah. Kawo wannan naka ne ba?
Kai, ba na ba ne.
PK, nashi ne. Taho, duk abin da kake so ka tambaya, gashi nan ka tambaye shi. Taho. Shigo.
Me wannan?
Kwaroron roba ne.
Me ake yi da shi?
Ana amfani da shi wurin takaita yawan al'umma ne.
Kamar ta kenan?
Sanyawa ake yi kafin a yi kusanta.
Za ka takaita yawan al'umma ta hanyar saka wannan to ta ya kenan?
Ba wai ni ne zan sa ba. Miliyoyin mutane ne suke sawa.
Kuma duk kai ne kake basu?
Kowa ma yana da shi.
Tambayoyi bi gare ni.
PK duk wata tambayar ka kawai ka tambaye shi.
Me yasa idan aka tsinci kuɗi aka zo ana tambaya sai ka ji kowa yana cewa nawa ne nawa ne kuɗin nawa ne. Amma da aka tsinci kwaroron roba kuma Sai kowa yake cewa ba nashi ba ne, ba nashi ba ne.
A cikin wannan al'ummar kusanta abu ne na sirri.
Kamar ya?
To a tunaninka sai mutum ya fito yana yau zan yi kusanta, yau zan yi kusanta?
To amma a bikin aure akan ci abinci a yi kaɗe-kaɗe a yi rawa. To hakan ma ba daidai yake da an tara mutane ana ce musu yau za a yi kusanta ba ne? Me wani abu ne?
Wannan tambayar taka ba da amsar da zan baka, amma sai dai ina da aikin da zan baka.
Ni sauri mu je kafin wanda ya canza maka tunaninka.
Lallai ka kuka da kanka Tapaswi. Ni ma lokaci na yayi.
Fike, Tapaswi a nan yake haɗuwa da mabiyansa kowace rana, kuma suna magana ne akan Ubangiji. Yanzu za mu shiga ciki yayin da za mu saurari wayar da zai buga. Idan har ka ga alama ya saba lamba, to sai kai sauri ka dakatar da shi. Sai ka fahimtar da shi kan cewa gaskiya fa ya saba lamba.
Idan ne haka zai dawo min da masarrafi na?
Idan dai har ya fahimci abin da kake son ya fahimta kan cewa rena masa hankali ake yi, to zai dawo maka da masarrafanka.
Ha? To shikenan.
Yawwa.
Zan sa shi fahimta.
Dare da rana ka tuna da gunki, domin gunki ya kasance sassakar abin da muke bautawa. Wannan shine gaskiyan al'amari. Biyayya ga abin bauta, wannan ita ce hikima. To da tijo, me bayanin ka?
Mai girma babban malami, wata 6 kenan matata ta kamu da mutuwar ɓarin jiki. Likitoci kuma sun kasa mata komi. To shine dama inda hali.
Ubangiji, yabo ya tabbata gare ka. Eh, ina ji da kyau. A ina? An gama, Ubangiji. Pratan, ka ji abin da aka ce?
A'a.
A Himalayas ne, kuma za ka je can ne a cikin jirgin ƙasa. Daga nan sai ka hau doguwar mota zuwa Gangtok, sannan sai ka isa ga Padiyatra. Za ka zauna a can na tsawon kwanaki 8, ka yi addu'a ga Ubangiji tare da yaƙini. Ka je da soyayya a ranka, buƙatar ka za ta biya.
Saba lamba, gaskiya an saba lamba a nan.
Mene?
Na ce gaskiya an saba lamba. Mai girma Tapaswi, ka yi magana da Ubangiji ta hanyar na'urar sadarwa mai matsala. Shi yasa da kowane kira saba lamba kake yi. To wanda yake amsa maka ba na gaskiyan ba ne, rena maka hankali yake.
Wai menene ne kake ƙoƙarin faɗa ne? Eh, gaya min.
Eh, zan fahimta da kai yanzu, dukan mu ba 'ya'yan gunki ba ne?
Eh, ya aka yi to?
Abin da aka yi shine, me zaka ce wa ɗanka idan ya zo ya ce maka baya da lafiya, yana neman taimakonka? To magani zaka sama masa? Ko kuma ce masa zaka yi ya bar wannan gidan ya yi tafiyar kilomita 4000, sannan ya je gidanka a wani waje, sai kuma a can ya sake gaya maka matsalarsa da ya gaya maka a nan yanzu? To kenan nan ɗin ba na gaske ba ne? Idan har ubangijin gaske ne, ce masa zai yi, bawa na, matarka bata da lafiya. Saboda haka abin da zaka yi, ka je wajen wani bawan nawa mai ilimin magani. Idan ka mutu ka bar duniya, to shine sai ka zo wajena. Maganin cutarka a duniya yake. Haka ne? Eh? Zan iya tabbatar maka da cewa wani ke rena maka hankali. Mai girma Tapaswi, na roƙe ka ka sake kiran shi, shi wanda ka kira ɗin. Ka tambaye shi zai iya ba da tabbaci akan samun wannan waraka, kawu. In dai baka samu tabbaci a rubuce ba, to kawai kada ka bar nan wajen. Ka sake kiran shi yanzu nan, in ya so sai mu gani.
Lokacin cin abincin Tapaswi ya riga da yayi yanzu yawa.
Mai girma Tapaswi, wannan ubangijin na bogi ya baka abuna, abuna ya baka. Ba komai bace face da fara, da fara ce, da fara ce, fara ce, fara ce, fara ce, fara ce.
Har zuwa yanzu dan adam bai taba ganin Ubangiji ba kuma baya jin maganarsa. Abinda Ubangiji ya umarce mu yi ya zo mana ne daga bakin masu kula da addinai. PK ya zo mana da muhimmin al'amari.
Me kenan?
Shin muryoyin waɗannan masu kula da addinai sun isa ga Ubangijin gaskiya?
A'a.
Shi yana fahimtar da mu kan cewa da Ubangijin gaskiya suke magana ko kuma dai damfara ce.
Saba lamba suke yi.
To Fike, ka gaya mana ya mutane ya kamata su fuskanci wannan al'amari.
In dai har ba a gyara hanyar sadarwar ba, matsalar mu ba za ta taba tafiya ba, ta dinga dawowa kenan, da buƙatar mu taimaki junanmu.
Fike yana da saƙo mai mahimmanci. Muddin dai masu kula da addinai suka ƙi su haɗa mu da Ubangijin gaskiya, amfaninsu zai ƙare. Za mu taimaki kawunanmu. Saboda haka daga nan
PK ya ce san bai kamata a gina wannan majami'a ba, domin ya ce wannan sarƙar tasa ce.
Me a cikin aljihunka? Kana shan taba ne?
Eh, ina sha.
Kuma kana shan barasa ma ba?
Eh, nakan sha lokaci-lokaci.
Kai mashayin taba ne, kuma haka zalika barasa ma kai mashayinta ne. Kuma baka daina ba duk da kasancewa waɗannan abubuwa masu cutarwa ne ga rayuwarka. Ita kuma gwamnati bata hana ba, ta bari a yi. Yayin da masana'antu suke sarrafa waɗannan guba. Ga shaguna nan suna buɗe duk suna sai da waɗannan guba. Amma samsam babu wanda yake ƙalubalantar hakan. Amma ni kuma da ke san gini a wannan doron ƙasa domin ibada ga masu biyayya ga Ubangiji, ni da kawai majami'a ɗaya tak nake muradin ganin cewa na gina. Shi ne ga aka yi can haka. Idan har kuna ganin kuna da tambayoyin da za ku yi, to shawara ta a gare ku ita ce ku je ku yi tambayoyinku ga waɗanda suke son hana gina wannan majami'a. Waye wannan fike ɗin? Shi dai ba Parviz Khan ba ne. Kuma haka zalika shi ba Pasha Kaman ba ne. Ina mai kira a gare ku duka. Idan har kuna da abubuwan tambaya, to lallai ku je ku tambayi wancan fike ɗin da ya gaya mana menene addininsa. Ya gaya mana menene addininsa, mecece ɗariƙarsa. Da daɗewa akwai su ya rusa majami'a. Ya ga bayan majami'unmu. Yau ma an sake wayan gari an samu wani mutum wanda shi ma abin da yake so ya ga yayi kenan. Ƙwarai amma
Mai girma Tafaswi, to abin da nake so ka kira Ubangijinka yanzu, ba so kake ka sa addini na ba? To amma da fara ina so ka sa shi ya gaya mana addinan waɗannan 'ya'yan nasa.
Kai ya ne? Wai me ya kawo ka nan wajen ne iye?
Kira shi, ka kira shi mana, ka tambaye shi, muna jira.
Akan wannan abun ba sai na kira Ubangiji ba, ka gane? Ni kaina zan iya gaya ma amsa. Wannan na addinin Hindu ne, wannan Kirista, wannan Sikh ne, wannan na addinin Jainawa ne, ita kuma wannan yarinyar 'yar ƙasar ku ce.
‘Yan wada Allah, ina so dukan kowa ya gaya wa Tafaswi sunansa.
Barka dai, ni sunana Sukhwinder Singh ne. Assalamu alaikum, sunana Abbas Ali Yaquba.
Barka dai, sunana Veer Jain. Hi, sunana Christopher D'Souza.
Ni kuma sunana Jagat Jandi Sahani.
Ka shiga rudani ba. Ni ne nan na sa kowa ya sa kayan da ba nasa ba. Ka fahimta yanzu ko? Wato shi addini yana da alaƙa ne da siffa ba. Bari in gwada ma wani abu. Zo, zo nan. Yawa. A bisa wannan siffa da ake gani, shi dan addinin Sikh ne. Idan kuma ya cire rawanin kansa, to ya dawo dan addinin Hindu. Idan kuma ya sambaɗe gashin bakinsa, to ya dawo musulmi. Duk wannan wani tsari ne kawai daga ubangijin bogi mai sababbiyar lamba. Idan da ubangijin gaske ne, alama zai yi a jikin mutum tun daga aihuwa, ko ba haka ba? To gwada mana naka.
Na kuma?
Eh mana, ya kake inda inda to, cire kayanka ka dubo. Eh, me na jin kunya to? To jama'a, kowa da kowa ya tashi ya cire kaya ya nuna wa Tafaswi, kowa ya nuna shaidarsa ta addini. Wai kunyar me kuke ji ne to? To ai kenan ni bari cire nawa ku gani. Eh, bari ku duba ku gani. Kun ga wata alama a jikina eh? Da wata alama ce, ku duba da kyau ku gani. Babu ko? Ko ne akwai ne? Duba ka gani, na da wata alama ne? Bari ka saboda ka ga komi ne.
Yi min waje da wannan mutumin.
To me haka ne? Ye me? Ina so na tabbatar mishi da abin da nake faɗa.
Lokacin ibada yayi, mu yi ibada.
Ya kamata a tsaya tantance gaskiya.
Jagu! Lalle ki dakatar da wannan shirin da kike yi.
Baba.
Bayan an yi 40 ɗin aihuwarki, Tafaswi shine wanda aka kai ki wajensa ya raɗa miki suna, kuma shine wanda ya za kuma zai iya karɓe sunansa.
Baba, dama shi ya samun Jagat Jandi? Wa ke son irin wannan sunan?
Kai, faɗi nawa ne kake buƙata iye?
Papa.
Duk wannan abin da kake yi din ba don kuɗi kake yi ba?
A'a.
To ka sani wuta ce makomarka. Shikenan samsam baka da tsoron Ubangiji.
Na gode baba, na gode, na gode sosai baba, na gode. Na ba da ɗan haske ƙarami, kai kuma ka fahimci sauran. Wannan harka dai akan tsoro ne. Wannan al'amari na saba lamba ba iya rena mana hankali ya tsaya ba, yana sarrafa mu ne da tsoron mu. Kin gane?
Fike, za ka iya sa babana ma ya fahimta?
Eh, zan iya tabbatar masa ma. Zan iya tabbatar masa da haka. Mu je baba, mu je, mu je.
Baba mu je.
Bana da lokacin da zan bata akan wannan shashancin.
Baba, idan wannan ya zama shirme, zan dakatar da shirin.
Baba, wannan makarantar wani irin waje ne. Ɗaliban nan wajen a matuƙar tsorace suke. Yanzu kuma zan yi amfani da wannan tsoron nasa na haɗa wata harƙalla. Taho, zan nuna maka.
Zo baba.
Wannan shine injin masana'antar tawa. Sannan zaka sa hannun jari. Wannan kuma da kake gani shine kaman talla. Yanzu ka jira ka ɗan ka gani. Cikin minti 15 zan rubanya abin da na sa. Kalli, kalli. Ya fara tarko na. Shayi, shayi mai zafi, shayi, shayi, jama'a shayi. Kaga wancan mutumin da yake sayar da shayi? Ya sa hannun jari da yawa. Kaga ganyen shayi, sukari, filas, ruwa da kuma kofin tangaran. Amma ni kuma kaga nawa? Dutse ne kawai da ɗan jan launi a jikinsa.
Shayi mai zafi jama'a, shayi, shayi, shayi.
Kuma kaga shi sai ya kira kwastomomi tukunna. Amma kaga nan ba tare da kiran kowa ba layi aka yi. Ke yarinya ji mana! Ki yi ki wuce mana, kin san kowa ba suna so su yi. A sauran kasuwanci kaga kwastoma har duka mishi suke yi, amma kaga wannan kwastoman shine yake dukawa. Kalli ka gani, kalli kalli, shi tsaba tsoron sa mako sambaduwa yayi a ƙasa. Wannan mutumin na saba lamba har kalla babba yake. Kasuwancin tsoro, domin ya san cewa duk wanda ya razana sai majami'a. Kai ma bugan ka tsorace kake, cire wannan, cire, cire.
Kai! Kada ka kuskura ka ce za ka kalubalanci addini. Abu ne na imani da yaƙini.
Ya za a ce Ubangiji baya so mu yi tambayoyi? Suna cewa idan muka cika tambaya, ba zai taɓa nuna mana ikonsa ba. Malaman waɗannan addinai idan suka kasa amsa tambayar ka, sai su dake ka. Saboda haka mutane sai su ji tsoro su yi shiru. To daga yau an daina yin shiru. Kawo yanzu fike tambaya ɗaya kawai yayi. To yanzu kuma tambayoyi 1000 zai yi. Saboda haka jama'a, kowa ya ɗauko wayarsa. Da zarar kun ji an saba lamba to kawai ku fara ɗauka. Kada ku yi wata wata, kawai ku ɗauka. Mu kuma za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu haska. Ku ɗauko wayoyinku ku yi tambayoyi.
Mai girma baba, baba! Tambaya ne gare ni baba, in dai kana iya fitar da zinari daga hannunka baba. Ta yaya aka yi baka kawo ƙarshen talauci a ƙasar mu ba baba? Ina jira amsa baba. Baba, kasancewar kana iya sarrafa zinare, ya aka yi baka raba mu da talauci ba baba? Ga amsa baba. Saba lamba ce wannan, saba lamba ce, saba lamba ce wannan. Jagu, taho jagu. Zo zo zo, taho taho.
Ina.
Kawai ki zo da Allah na ce.
Ina ɗan wani abu ne.
Kawai ki taho tare da ni muje.
Aiki fa nake yi.
Gaba ɗaya ƙasa zai turo mana sababbin lambobi ake.
Me ya faru ne?
Gaskiya kin yi kyakkyawan aiki. Kin gani?
Cewa idan muka ba wa bijimi ciyawa shine za mu samu aiki. Kenan zan sa hoton sanne a cikin takarduna sannan ba zama neman aiki. Ko kuma bijimin zai samun hannu ne. Wannan saba lamba ce.
Akwai wani.
Ce min yayi idan ban zama Kirista ba zan shiga wuta. Da Ubangiji yana so na zama Kirista, ai da ya halice ni a cikin gidan Kiristoci. Me buƙatar canza addini? An saba lamba a nan.
Kowace yarinya nan so take ta je makaranta, amma sun ce in dai har za mu je makaranta sai sun harbe mu. Ta yaya har za a ce Ubangiji shine zai fusata idan mata sun samu ilimi?
Wannan saɓa lamba ce.
Wannan abu ne wanda an riga da an rubuta a cikin littafinmu. Ya riga da ya kasance mai tsari ga dukkan faɗin duniyoyi. Abu ne wanda dole ka yi amanna da shi.
A wajen majami'a ka kasance kana sai da wannan littafin a farashin rufi 10, wanda a cikin rubuta a feji na 4 cewa zan samu karuwar samun ɗa namiji. Wato haka kenan yana nufin cewa ka sayi littafin rufi 10 ka karanta, sannan da yin haka zaka rubuta duk wani nufi da tsari na Ubangiji wato ko?
PK, gaskiya shirinka ya samu karbuwa sosai, ta ko ina saƙonni ake ta turowa. La, ga wani ma ya shigo.
Me faru?
Baba ne ya turo min. Wai ƴar shi ta bashi kunya. Ka san wani abu? Ina shekara 10 lokacin da na fara rubuta waƙen rubutu akan babana. Kowa cewa yake da mamata nake kama. Kuma dukansu sun yi gaskiya. Amma ni kuma 'yar babana ce. Bayan da na gama karanta musu waƙe na, kowa sai ya yi tafi. Amma sai kuma na ji ana ta fito daga can ta baya. Da tafin ya lafa, sai tafi ɗaya da fito. Ashe babana ne. Ya kasance yana matuƙar alfahari da ni. Amma wannan saƙon da ya turo, ya ce na bashi kunya.
Abin da babanki ya yi imani da shi, shi ne sanadiyar faruwan wannan abu. Amma za mu gwada mishi waɗannan sababbin lambobin, mu ta gwada masa, mu ta gwada masa har sai ya gane. Kuma zai gana.
Wannan ranar ba za ta taɓa zuwa ba Fike.
Kada ki damu kanki, ki taho. Taso mana.
Menene?
A duniyar mu kin san me muke yi idan ranmu baya mana daɗi? Zo ki gani zan gwada miki.
Menene wai?
Yawa. Ki yi tare da ni. Batirinki da kanshi zai yi caji.
Me?
Ke dai kawai ki abin da kika gana yi.
PK. Me muke haka PK?
Ki rufe idanunki.
To ta yaya kenan zan kwaikwaye ka?
To shikenan, bar idanunki a buɗe.
Takardun tambayoyi ma sun fi kuɗaɗe yawa a cikin akwatin. Hotunanka, littattafanka, mayoyikan maganinka, komi an daina cinikinsa. Hatta a Facebook da Twitter ma, duk dai maganganu marasa daɗi ne suke kai kawo.
‘Yan waɗannan maganganun kawai?
Ai wannan masu goyon bayanka ne masu yabanka. Ga na tsinuwan nan. Gaskiya kai wani abu a kai, saboda muna dab da fuskantar karyewa a harƙallar nan.
Ku yi waya wancan mutumin. Ba yana da tambayoyi da yawa ba? To ne tambaya ɗaya zan yi masa.
Ke Jagu.
Me ya faru?
Tabasu yana so ya bayyana a shirinmu.
Haba.
Yana so ya muhawara da PK.
Ai PK gamawa zai yi da shi.
Abin da muke so kenan zai zama babban shiri. Ke ki shirya PK, ke kuma Nitu a fara talla.
Jama'a kada ku manta, tambaya ne ce tak ranar Lahadi ƙarfe 6 na yamma.
Kuji mai lasi yaron ya zama tauraro, kai malam kalli, dan wana ya zama tauraro.
Ai tsirara na ganshin gaya ma, tsirara. Ba kowa ba ne mai da shi tauraro sai ni. Yanzu gashi ana nuna shi a akwatin talabijin, ni kuma ba. Me nake yi a wannan ƙauyen? Kamata ya a ce ina can muna bara saiwa da su. Ni ma a dinga faɗan cewa na zama babban jarumi. Kai ina gaya ma. Ayya.
Fike, wai wani Dirusin yana so ya magana da kai.
Yaya?
Ɗauki wancan kan.
Ɗanwa?
Kutumelesi yaro. Yaro gaba ɗaya ka zama tauraro.
Ɗanwa, yaya kana ina ne?
Ina naman dawa yaro. Gobe zan shigo wajen kafa, kuma zan taho maka da wani gagarumin kyauta. Wanda ya sace maka abinka, gashi na nan yana wajena. Abinka da ya sace zuwa ya je sai da shi 40,000. Ka tambaye ni wa ya sayarwa.
Wa ya sayarwa?
Tabbas mana, ƙwarai.
Sai Ubangiji ya ce, ɓangare ne na gangar shi ba wacce ta ɓalle. Ɗauka ka je, ɗauka ka je ka gina majami'a ka sanya a ciki, domin wannan wata siffa ce.
Barka dai, me ya faru?
Wanda ya sace min masarrafi na? An kama shi ɓarawan.
Me? Da gaske?
Ɗanwa kuma ya ce, shi ɓarawan ya sayar da masarrafin ne ga Tafaswi.
To in dai haka ne ta kare wa Tafaswi. To ka kai shi can gida. Sai ka gaya wa Tafaswi ko ya baka masarrafinka ko kuma mu haska wannan barawan a talabijin.
Tafaswi ya ce a Himalayas ya samu masarrafi na. Haka kenan na nufin Tafaswi makaryaci ne. Kenan haka na nufin ba zancen Ubangijin bogi bane mai sababbiyar lamba. Makirshin Tafaswi ne. Jagu, damun ke kin san haka ne?
Ka tuna lokacin da ka fara man magana akan sababbiyar lamba?
Mai girma Tafaswi da yake ganawa da Ubangiji, ga dukan alamu ya saba lamba ne.
Nan take na gane cewa baka fahimci abin a daidai ba. To amma a lokacin ban gwada maka haka ba. Domin idan ka je ka ce Tafaswi makaryaci ne, to kowa dariya zai yi maka. Fike mutane kullum sabon abu suke so.
Saba lamba, wannan saba lamba ce.
Sabuwar sarar da ka kawo ta saba lamba, mutane sun so ta, kuma yau suna tare da kai Fike.
Wannan saba lamba ce.
Shiri na yakan kama Fike. Yanke kawai ka samu masarrafinka. Aboki, gobe za ka koma gida abinka. Ka tafi. Shikenan ba za mu sake haɗuwa ba. Zan kasance cikin kaɗaici aboki. Gaskiya zan yi kewarka.
Za ki dakatar da ni?
Ta yaya zan dakatar da kai?
Da gaske nake fa. Zan iya aiki. Zan iya daidaita komi. Zan yi zama na anan. Kin ga za ki iya sama min wata wacce za ta zauna tare da ni. Haka ne? Sai in aure ta. Ko?
Wace ce za ta iya aurenka?
Me yasa kika ce haka?
Domin matarka za ta ji fargabar gabatar da kai ma. Ga mijina nan, sunansa Bugagge.
To ni wannan ba sunana bane. Kowa sai ya dinga kirana da haka shashanci kawai.
Fike!
Ni shirya sunana ma zan yi. To, za ki iya zaɓa min wani sabon suna? Zaɓa min to. Duk sunan da kike so.
Kaga, sunan mutum da kuma yanayinsa ba? Dole su dace.
Ah, kina da gaskiya. To kenan, to ya yanayi na yake?
Bari in gwada maka. Kaka ba wasa yana cewa, bambanci tsakanin suna da kuma fuska ya
Ah, ni ba waƙe nake so na ji ba. Ki faɗi wani abu daban.
Suna da sura, bambancin da ke tsakani ya kasance abin da zai sa ka nemo wani suna, ka samu wani fuska. Wuta ta gama wucewa rai sanyi, ta rasa gaba ɗaya zafinta. Bambanci tsakanin dabba da mutum abu ne wanda ido ma kan nunawa. Kowace ƙwarya da abokiyar burmanta, haka kowace fuska ke da sunanta. Tunaninka, kamanninka, ƙwaƙwalwa ma'auni gaskiya mizani.
Anan yana da katina da yawa da sunaye a jiki. Ki duba sunayen jikin katina, sai ki zaɓa min sunan da ya dace da ni daga ciki. Ki duba daga ciki ba za a rasa suna ba.
Sanduram Titti, kai ka wuce.
Yawa, duba dai, duba dai.
Tutti Tari Singh. Sarfaraz. Sarfaraz.
Me ya faru? Ki duba dai, akwai da yawa a ciki, ki duba. Me ya faru, Jaggu?
Ba komai.
Eh, dan wa!
आसमां पे है खुदा और ज़मीं पे हम, आसमां पे है खुदा और ज़मीं पे हम। आजकल वो इस तरफ देखता है कौन, आसमां पे है खुदा और ज़मीं पे हम। आजकल किसी को वो टोकता नहीं, चाहे कुछ भी कीजिए रोकता नहीं। हो रही है लूट मार, फट रहे हैं।
Wata ƙungiyar 'yan ta'adda ta amsa cewa ita ta kai wannan harin, kuma sun ce wannan ba komai ba ne face somin taɓi. Inda suka ƙara da cewa abin da ke faruwa kenan ga duk wanda ya kai musu hari, kuma za su kare Ubangijinsu.
Ina za ka je, PK?
Wajen shiri.
A'a PK, ba buƙatar sai ka je.
Zuwa yana da muhimmanci.
Ƙarin tambaya ɗaya. A cikin wannan shiri na musamman gare ku gaba ɗaya al'umma, inda za mu kawo muku PK tare da
Minti ɗaya. Mai gona. Bai a nan. Ubangiji ya ce, wannan barin gangarsa ce da ta fashe, Shi kuma wannan ya ce, wai nashi ne. Ubangiji ya ce, a gina majami'a. Shi kuma wannan ya ce, kana gina majami'a. To kenan wa za mu saurara? Maganar Ubangiji ko maganar wannan wanda ya sanya hular kwano mai ruwan ɗorawa yana raba waɗannan takardun? Ku gani, ku kalla. Da farko ya ce, abin bauta ya bata, sai kuma ya kira abin bauta ɗan damfara. Gobe kuma zai iya cewa abin bauta ya mutu. Wai kai yaro, me kake so ne? So kake kaga duniya wacce babu Ubangiji a cikinta ko yaya? To wai shin a matsa kake ne domin kaga ka bata wa al'umma? Wasu mutanen fa ba sa da biredin da za su ci. Wasu ba sa da rufi a saman kawunansu. Wasu kuma abokin da za su yi hira da shi ma ba su da. A kowace rana adadin mutanen da suke kashe kawunansu shin ka sani ne? Wasu su yanke hannu jini ta zuba, wasu su rataye kawunansu a fanka. Me yasa to? Domin sun kasance ba sa da wata madogara ne. To yanzu da Ubangiji ya iso gare su, ya sa musu tukka a goshi, sannan ya ɗaura musu zare a hannuwansu, ya samar musu da wata madogara da sa'ada a rayuwarsu. Kai waye zaka ce bai daidai ba? Kai waye zaka hana su wannan madogarar? Idan kuma har kana so sai ka yi bakin ƙoƙarin ka wurin cire Ubangiji daga cikin rayukan al'umma, to sai ka gaya min a madadin wannan me kake da shi wanda zaka ba su. Ba ka kasance kana faɗan cewa an saba lamba, an saba lamba ba? To a yanzu yanzu nan ka gaya mana wace lamba ce daidai, lambar da idan aka buga ba a saba lamba ba.
Eh, tabbas kan maganarka da gaskiya Tafaswi. Akwai wani lokaci da ni ma kaina nakan rasa abincin da zan ci. Bana da gidan da zan zauna a ciki. Na yi kuka da yawa. Na kasance ko da abokai bani da. Amma na kasance abu ɗaya kawai gare ni. Ubangiji. A kowace rana ina tunanin gobanta za ta fi ta kyau. Cewa Ubangiji zai nuna min wata hanya. Na yadda cewa sanya imani akan Ubangiji yana ba mutum madogara. Wahalhalun za su shuɗe, ƙarfin gwiwa zai zo, mutum zai samu ƙarfi. Amma tambaya ɗaya gare ni. Wani Ubangiji ne zan yi imani da shi? Dukkaninku cewa kuke, ai Ubangiji ɗaya ne. Ni kuma na ce a'a, guda biyu ne. Ɗaya shine wanda ya halicce mu, ɗayan kuma shine wanda ire-irenku suka halitta. Ba mu san komai akan Ubangijin da ya halicce mu dukanmu ba, amma Ubangijin da ya kasance ire-irenku ne suka ƙirƙiro shi, sakku yake, maƙaryaci, mayaudari, mai alƙawarurrukan ƙarya, mai haba-haban haɗuwa da mawadata, mai kuma yin biris da talakawa, mai farin ciki da an yabe shi. Mutane tsoron furta magana ma suke. Datacciyar lamba ta mai sauƙi ce. Ubangijin gaskiya, wanda ya halicce mu duka, da shi za a yi imani. Shi kuma Ubangijin ƙarya, wanda ire-iren ku suka haɗa, a ruguza shi.
Da kyau.
Kai kana magana akan Ubangijinmu haka kuma kana tsammanin na zauna ina kallon ka. Yaro, ka sani cewa mu za mu kare Ubangijinmu.
Ashe za ku iya kare Ubangiji? Ku dai. Wannan duniyar ƙarama ce idan ka danganta ta da ilahirin girman sararin samaniya. Sannan ku kuna zaune a cikin wannan ƙanƙanuwar duniya, wannan ƙaramin kusurwan ƙaramin layin shine kake cewa za ku kare Ubangiji wanda ya halicci gaba ɗaya duniyoyi? To san baya buƙatar kariyarku, domin kare kansa bai fi ƙarfinsa ba. Yau na rasa babban abokina wanda ya mutu ta hanyar ƙoƙarin taimakona. Takalminsa ne kaɗai ya rage min. Ku daina ƙoƙarin wai ku sai kun kare Ubangiji, domin idan ba haka ba, mutane ba takalmansu kaɗai za su dinga bari ba.
Wani musulmi ya tashi bom a tashar jirgin ƙasa. Sannan ka zauna da malamin Hindu, kana yi mishi wa'azi akan wancan kitimurmura. Da kyau.
Waye Hindu, waye musulmi? Ina alamun halitta na kowanne?
Wannan bambanci ba Ubangiji ne ya yi ba, ku kuka yi. Kuma saba lambar wannan duniyar ta fi kowace haɗari. Tana janyo rasa rayukan jama'a, mutane suna halaka kawunansu. Da irin wannan saba lambar, kai wa Jagu ƙarya, sannan ka raba ta da Safaraz.
Wace saba lamba kake magana kai?
Akan cewa Safaraz zai mata ƙarya, kan cewa wai musulmai munafukai ne.
Ƙwarai kuwa, ai kuwa ya munafunce ta. Ba ƙarya ne ba.
Minti ɗaya.
Dakata. Me wannan?
Ina zuwa.
Minti ɗaya.
Na ce ba?
Ke ki dakata na ce. Wai ƙoƙari kake ka ce abinda na gani kuma na faɗa akan Safaraz ƙarya ne?
Eh, haka na ce.
To ka tabbatar da hakan. Ka tabbatar da cewa hangena kuma magana ta ƙarya ce. Idan kuma har ka kasa tabbatarwa, za ka durƙusa ka taɓa ƙafata ka bani haƙuri, kuma sai ka amsa a bainar gaba ɗaya al'umma cewa ka yi min ƙarya kuma ka yi min ƙazafi.
Idan kuma na tabbatar fa?
PK, a'a.
To ɗana, wannan ya tabbata naka.
Na amince da sharuɗanka.
Saboda haka na roƙe ku masu sarrafa na'urar ɗaukan hoto ku juya na'urorinku zuwa kan Jagar Jandi. Jagar Jandi, ina fatan cewa za ki bani amsoshin tambayoyina a bisa gaskiya da gaskiya. A ƙasar Belgium, kin faɗa soyayya da wani yaro ɗan Pakistan. Haka ne ko ba haka ba?
Wai ya za a zo na ana tattauna abin da ya shafi rayuwata ni kaɗai?
A ranar Juma'a, na bayyana ɗaya daga cikin abubuwan da na hanga na cewa wannan yaron zai ci amanarki. Washe garin ranar, kin je ofishin hukumar ɗaura aure, amma shi yaron bai hallara ba. An yi haka ko ba a yi haka ba?
Eh, bai zo ɗin ba, dan Allah ka daina wannan abun mana.
Saboda haka yanzu za ka iso ga ƙafafuwa na ne, ko kuma ka fi so ni in kawo maka su ne da kaina?
Safaraz bai ci amanar ki ba.
PK, ka bar wannan maganar, na roƙe ka.
A'a, ki gaya wa kowa abin da ya faru a ranar.
PK, na roƙe ka.
So ɗaya kawai. Ni za ki yi wa.
Na je ofishin hukumar ɗaura aure. Sai aka ban wasiƙa.
Safaraz ne kawo wasiƙar?
A'a. Wani yaro ne kawo ya bani.
Da kwai sunansa ne a jikin wasiƙar?
A'a.
To kenan ya aka kika san cewa Safaraz ne ya tura wasiƙar? Zai iya kasancewa wasiƙar wata aka turo wa daban. Ko babu wata mace ce a wajen? Ba akwai wata ba? Wata wacce take riƙe da mage? Ba har ta baki magenta wacce take riƙe da ita ba, ta ce ki riƙe mata? Shi yaron da ya kawo miki wasiƙar, shin kin taɓa saninsa?
A'a.
Amma shi yaron ya san ki?
A'a.
To ya ka yi san ke ce, wacce ya kamata ya ba wasiƙa? Kika sani ko ya ruɗe ne? Hakan ya sa ya ba da wasiƙar ga wacce ya fara gani? Ya baki wasiƙar, kin karanta, sannan sai kuma baki kira Safaraz ba. Ya zaki zaton Safaraz ne? Dan kawai saboda wannan tafaswi ɗin ya baki sababbiyar lamba kan cewa musulmai mayaudara ne. Safaraz samsam bai yaudare ki ba, Jaggu.
Wai me yake faruwa ne a nan? Zancen wasu kannuka da maguna, kawai ka zauna a nan wajen ka hakimce, za ka yi ta kawo mana tatsuniyoyin san ranka.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. A cikin shirin nan za mu san gaskiya yau. Jagu, ciro wayar ki, maza ki kira Safaraz. Jagu, yi sauri mana.
Wannan lamba da aka kira sam babu ita.
Ki kawo wata lambar. Kawa makaranta ko dai wata lambar. Ki tuna mana, Jaggu.
Eh, jami'ar Belgium.
Yawa.
Halo?
Hello? Da Allah ina so ne a haɗa ni da ɗaya daga cikin ɗaliban ku waɗanda suka fita. Safraz Yusuf.
Eh, ya koma Pakistan a shekarar da ta gabata.
Da Allah ya bar lambansa ne?
Ki haƙuri, ba a ba mu izinin ba da wata masaniya ba.
Madan, abin yana da mahimmanci ne.
Ki turo mana buƙatar ki ta adireshin mu na yanar gizo-gizo. Sai mu miƙa gaba, mun gode.
Lambarsa ta Pakistan, lambarsa ta gida.
Kai, amma
Yi tunani, Jagu, ki tuno.
Ina taɓa aiki haka a ofishin jakadanci na Pakistan.
Ya taɓa yin aiki a ofishin jakadanci na Pakistan.
Ni to ki kira ofishin jakadancin Pakistan Belgium.
To yalla.
Sannan ki sada layin da ansa kuwa.
Salamu alaikum, ofishin hudda jakadanci na Pakistan.
Halo, akwai wani ɗalibi ne daga Lahore da yake aiki a wajen ku? Safraz Yusuf.
Sunanki Jaggu ne? Halo, na ce sunanki Jaggu ne?
Eh, aka kika sani.
Jama'a, yau dai an kira. Wannan yarinyar ta kira. Yarinyar da ake jiran kiranta daga Delhi ta kira. Kowa da kowa ya zo, Jaggu da yau ta kira waya. Kowa ya sauri ya zo, kowa ya sauri. Madam, kowace rana da ƙarfe 9 na safe sai Surprise Yusuf ya kira mu daga Lahore. Kuma ko da yaushe idan ya kira mu a waya, abu ɗaya kacal yake tambayar mu. Shin wata daga Indiya mai suna Jagu ta kira ko bata kira ba? Da zarar mun ce mishi a'a, baya cewa komai sai dai ya aje waya. Ya takura wa kowa a nan. Ki riƙe waya, bari in kira shi.
Hello?
Ina magana ne da Surprise Yusuf?
Salamu alaikum. Eh, shine.
Daga ina kake magana da ni?
Eh, ina magana ne daga nan Lahore.
To a halin yanzu kana ina ne?
Eh, yanzu dai haka ina gida ne. Me yasa kika tambaya?
A ta inda kake ka duba shin akwai kujera a wajen? Idan akwai kujera to ka nema ka zauna. Domin abin da zan gaya maka zai iya sawa ka faɗi.
Eh, ki haƙuri, amma dai ban gane me kika ce ba.
Waya ce aka yi maka daga Delhi.
Hello?
Safras.
Jaggu. Hello? Hello, ko dai ba Jaggu ba ce?
Wacce rana ka je ofishin hukumar ɗaura aure?
Tabbas na je. Amma da na je ban same ki ba.
To amma me yasa baka kira ni ba?
To ya zan yi? Wasiƙar ki na samu a wajen. Na ga wasiƙar ki rubuta cewar kan ne ƙoƙarin kiran ki. A wannan lokacin na ce na san daga gidanku ne aka tirsasa ki. Amma ban sani ba. Jaggu, ina ji a raina cewa wata rana ko ba daɗe ko ba jima za ki ƙoƙarin kira na, za ki neme ni. Na kira ki so tarin yawa, Jaggu.
Ya zan yi? An haɗa ni da sababbiyar lamba. Yanzu haka wani aboki ne ya samo min datacciyar lamba.
Na gode, ɗana. Dan taimaka ki riƙe min wannan.
PK! Me za ka yi da sinki sinkin batira haka faljaka?
To ai babu su ne a can.
To amma me za ka yi da tarin batira haka da yawa a can?
Domin a cikin nan akwai sautukan da nake so. Ina so na je gida in dinga sauraro.
Wasu irin sautuka?
Sautukan kowa a cikin duniyan nan. Sautukan dabbobi, kaɗe-kaɗe da motoci.
Saututtukan ababen hawan kuma zaka ji wai?
Duk sa'in da na ji na kewar wannan duniyar sai in sa in dinga sauraro a biyu. Kai, dakata mana! Akwai wata jakar ban sauke ba, ka dakata!
Fike, ka haƙura mana to!
Ta za a yi haƙura bayan wasu batira ne da yawa a ciki? Kai, ka dakata mana, dakata, dakata! Haba, ka dakata mana!
Wai in tambaye ka, za ka iya jin maganar kowa a duniyar ku? Kenan kana nufin kowa a can tsirara yake hawo? Me kake kallo haka? Wani abu a gidana? Ka san wani abu? Lokacin ina shekara 10, a lokacin na fara rubuta waƙen rubutu, kuma na rubuta ne akan babana. Kowa cewa yake da mamata nake kama, amma kuma duk suna da gaskiya. Waƙe wanda ya kasance mai zayyana babban labari. Gaskiya ka yi kyau fa. Mu ƙara ɗaya domin abokin da ya kasance nishaɗin maganin fushi mai dariya, dariya. Ba sautin dabbobi ko kuma na kiɗa, balle sautin ababen hawa. A cikin kowane ƙasar babu wani sauti sai na muryata.
Yawa na samo. Dama ai.
Fike, me ka ɗauka ne a cikin wannan ƙasar ɗin?
Na gaya miki, sautukan dabbobi kaɗe-kaɗe da na motoci. A duk lokacin da na tuna da wannan duniyar, sai in sa ƙasar ɗin saurara abina. Daga shan kawai sai in ɗago miki hannu haka, kamar haka. Zan dinga leƙo ki daga can ina kallon ki. Ke ma sai ki ɗaga min hannu.
Ba muryata amma a ciki?
Muryarki, eh, bakin taɓa yi min waƙenki ba? Ina da wannan.
Waƙe guda ɗaya kawai?
Ina ga akwai labarin soyayyarki ma, wanda kika taɓa mana labari ɗin nan.
Ko so ɗaya bai waiwayo baya ba. Mai yiwuwa yana so ne ya ɓoye hawayensa. Ya koyi wani abu, kuma ya koyar da wani abu. Ya koyi ƙarya. To amma me ya koyar? Ya koyar da asalin ma'anar soyayya. Cewa soyayyarsa ta kai ya iya haƙura da ni. Kamar yadda jarirai suke zuwa wannan duniyar ba kaya, shi ma haka ya zo ba kaya. Kamar yadda yara suke da yawan tambaya, shi ma haka ya kasance mai yawan tambaya. Shi kenan sai wata rana ya yi tafiyarsa. Mun kasance mun yi nesa da juna sosai. A tunanina an bani kyakkyawar kyauta. Sarfraz da babana. Iya tsawon rayuwata, a kowane dare zan kalli tauraruwa, in ɗaga masa hannu. Na tabbatar shi ma haka zai yi.
Ina kewarsa.
Bayan shekara guda. ‘Yan uwa, sauran mu sa'a ɗaya kafin mu dara a doron duniya. Kada ba ku manta da abubuwan da na koya muku. Guda huɗu ne kacal. Na farko, a wannan duniya tafiya tsirara bai halatta ba. Sumbata, kusanci da makamantansu abu ne na sirrance da kawaice a gurin mutanen wannan duniya. Amma bayan waɗannan acawi, toroso, mazga, kowa zai iya yi a bainar jama'a. Abu na biyu, abu mafi rudarwa a wannan duniya shine yare. Idan ka ji an furta wata magana, kamar misali ka ji an ce ina son kaza, ina son kifi, hakan ba wai yana nufin ana ƙaunar dabbobin ba ne ba fa. A'a, hakan wai yana nufin ana son kazan ne ko kuma ana son kifin domin aiwatar da su a cinye su. Abin da suke tunani da abin da suke faɗa da kuma abin da suke nufi, dole sai mun yi zuzzurfan bincike akan waɗannan abubuwa. Na uku, kowa yake son kaya sai ya kwasa a cikin mota mai rawa, sannan kowa ya ɓoye masarrafinsa a cikin ɗan kamfansa, domin idan ka sa a nan babu wanda zai saraɗo ya kwamushe maka shi. Sannan na huɗu, wanda shine ya fi kowanne muhimmanci, duk wanda ka haɗe da shi ya ce maka wai yana iya yin magana da Ubangiji, kada ka ɓata lokacin bincike, ka ɗau harama, ka shirya, ka suburbuɗa guje ka fece. Mu je yan uwa, kada ku ji tsoro, mu je mu je. Muzuran me kake yi kuma iye?
To ani tambaya ce da ni.
Me kenan?
A wancan tafiyar taka da ka zo, kwamas nawa aka yi maka? Me waɗannan?
Kariyar kai.
Da gaske?
Eh.
Tsaro ne?
Kwarai, mu je to.
Je ka.